Dawowa inda za a ji cewa a Najeriya, yayin da jam'iyyar adawa ta Labour ta ce za ta kalubalanci hukuncin kotun sauraron kararrakin zaɓen shugabancin ƙasar, tuni 'yan Najeriya suka fara mayar da martani kan wannan hukunci. Mutuwar wani sojan ƙasar Chadi a sansanin sojin Faransa ya haifar da zanga-zanga a ƙasar. Bayan kotun sauraron kararrakin zaɓen shugabancin ƙasa a tarayyar Najeriya ta tabbatar da halarcin zaɓen Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC, an yi ta samun mabambantan ra'ayoyi tsakanin al'umma tun da kowa da gwaninsa. Ga dai wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan lokaci ne da masu murna ke yi, masu korafi ma na yi, tunda kusan an kawo ƙarshen jiran sakamakon kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa, inda aka tabbatar da ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. Ga wasu daga cikin ra'ayoyin jama'a, inda na fara da Malam Aliyu Jafar da ke goyon bayan jam'iyyar APC.
Ai mu alhamdulillahi, sai ƙara gode ma Allah zamu ko da dama mun san mun riga mun ci zaɓe. Mun zaɓe shi saboda mun san cewa shi ne fi cancanta, fi dacewa a dukkan su ukun da suka tsaya takara. Kawai sai dai mu fi shi fatan alkhairi, Allah ya mishi jagoranci.
Shi ko Malam Ibrahim Musa da ke goyon bayan PDP cewa yake.
To, mun san dai shiryen da kotun Najeriya ta yi, amma duk da haka muna tare da Atiku. Ya za mu haƙura bayan kana ganin state nawa muka ci, kuma mun san ƙuri'unmu.
Shi ma Michael Gambo ya shaida cewan.
Ina goyon bayan shi Bola Tinubu ne, kuma kotu dai ta yi man daidai. Wanda bai samu ba sai ya jira lokacin nashi na zuwa.
Malam Muhammad Abdullahi kuwa cewa ya babu abun yi yanzu sai addu'a.
To, ra'ayina dai kawai addu'a ce, bata wuce Allah ya sa ya zame mana alkhairi, duk tunanin da muke yi a kan shi ya zama alkhairi.
Ga abun da shi ma Gambo Mai Wada da ke goyon bayan Labour Party yake cewa.
Na ga ababe kuma suna cecanja wanda kuwa ni kuma ban gane ba. Hukunci kotu din ina so Peter dai hau.
Duk abin da aka ce gasa ne ko takara, dole a samu wani na murna, wani na kuka. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To, an gaishe da Muhammad Sani Abubakar. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane 35,000 ne aka kashe sakamakon tashe-tashen hankula a yankin arewa maso gabashin Najeriya daga shekarar 2009 zuwa 2023. Shugaban hukumar da ke arewa maso gabashin ƙasar, LC 30, ta bayyana haka ne yayin wani taron horon da aka baiwa jami'an soji kan hakkin ɗan adam, ƙa'idojin jin kai da kare fararen hula a Yola, a babban birnin jihar Adamawa. Hukumar ta ce tashe-tashen hankula sun daƙile ci gaban zamantakewar jihohin da abin ya shafa da ma Najeriya baki ɗaya. Ta jamhuriyar Nijar, ƙasar China ta yi tayin sa baki tare da sauran ƙasashen Afirka a ƙoƙarin da suke yi na warware rikicin juyin mulkin a cikin ruwan sanyi. Jakadan ƙasar da ke aiki a Nijar ne Jean Ping ya tabbatar da hakan a jiya yayin ganawar da ya yi da Firaministan ƙasar Ali Muhammad. Wakilin Mubaru Arzika ya aiko mana da wannan rahoto.
Kasar ta Sin ta bakin jakadan nata da ke aiki a nan Nijar, Jiang Peng, ta ce tana bibiyar abin da ke faruwa a ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, kuma a shirye take ta sa baki domin warware rikicin a cikin ruwan sanyi.
La Chine poursuit toujours un principe de
Ƙasar China kamar kullum ba ta son katsalandan ko shishigi a cikin harkokin cikin gida na sauran ƙasashe. Saboda haka tana goyon bayan duk wani shiri da ƙasashen Afirka za su yi domin warware matsalolinsu da kansu. Dalilin kenan gwamnatin ƙasar China ta ce tana son ta yi tayin shiga tsakani tare da sauran ƙasashen Afirka domin warware rikicin ƙasar Nijar a cikin ruwan sanyi. Dukkan manyan ayyukan da ƙasar China ke yi a ƙasar Nijar, irin su haƙan man fetur da kuma ginin dam ɗin Kandaji, za a ci gaba da yin su.
Tous les projets Kandadji et Agadem 2 va poursuivre.
Nasiru Saidu dan gwagwarmayar kare hakkin jama'a ne da ya yaba ma matakin ƙasar ta Sin.
Mun ji daɗin shi domin abu ne wanda zai ba da dama ƙasashe da yawa waɗanda ke zabure-zabure na su mallakar da dukiyoyin su maida su nasu, to za su ɗauki misali ga ƙasar China. Ba su hita komi ba, ba su hita iya siyasar duniya ba, ba su hita ƙarfin soji ba, ba su hita duk wani abu wanda suke ji ba, amma ta daidaita kanta da siyasa ba a iya a yi ta da wata ƙasa sai ana girmama mahukuntan ƙasa, sai ana girmama abin da ƙasa za ta samu tsakanin ƙasa da ƙasa.
Baro Arzika, Niamey RFI.
To, wani ma'aikacin jinya a wani sansanin sojin Faransa da ke arewacin Chadi ta harbe wani sojan Chadi da ya ce ya kai masa hari, lamarin da ya janyo zanga-zangar da mutanen yankin suka yi, kamar yadda gwamnan yankin ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Lamarin ya faru ne a ranar Talata a sansanin Faya, inda aka jibge sojoji ƙarƙashin shirin Faransa na yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a yankin da ke yammacin Afirka.
Gwamnan yankin Borko, Janar Ali Maide, ya shaidawa AFP cewa sojan na Chadi da ya samu rauni ya ziyarci sansanin sojojin Faransa don a yi masa bandeji, inda ya ɗauko kwalba sannan ya raunata ma'aikacin jinyar na Faransa. A ƙasar Gini, haɗakar ƙungiyoyi a ƙasar sun fitar da wasu alƙalma na yawan mamata da aka samu biyo bayan zagayowar ranar da sojoji suka kifar da Alpha Conde, tsohon shugaban ƙasar. Ga Abdullahi Isa ɗauke da ƙarin bayani.
A ƙasar Gini Conakry, mutane huɗu ne suka rasa rayukansu sanadiyar arangama da ta kaure tsakanin wani gungun matasa da jami'an tsaro tsakanin Litinin da ranar Talata yayin bukukuwan zagayowar juyin mulki da sojoji suka yi a shekara ta 2021. Gamayar ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar ta Gine ta rawaito a shafinta na sada zumunta da sanyin safiyar jiya Laraba mutuwar wasu matasa guda huɗu masu shekaru kama daga 15 zuwa 18. Adadin a cewar waɗannan ƙungiyoyi ya kai 30 na mutanen da suka rasa rayukansu kama daga watan Yuni na shekara ta 2022 sandiyar rikicin siyasa a wannan ƙasa ta Gine, tun bayan da sojoji suka saɓe ragamar shugabancin ƙasar a ranar 5 ga watan Satumba na shekara ta 2021. Mutane 108 ne aka bayyana cewa sun samu rauni biyo bayan rigingimun tun bayan da majalisar sojin ƙasar a ƙarshen shugabancin Mamadi Doumbouya ta hau kan madafan iko na wannan ƙasa. A ƙarshe, majalisar sojan ƙasar ta haramta duk wasu tarurruka ko gangami a faɗin wannan ƙasa.
Shugabannin ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka sun amince da tsawaita wa'adin rundunar sojin yankin da aka tura domin daƙile tashe-tashen hankula a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Kungiyar ƙasashen gabashin Afirka ta EAC mai ƙasashe bakwai ta fara tura dakaru zuwa yankin da ke fama da rikici a watan Nuwamba bayan sake ɓullar ƙungiyar 'yan tawayen M23. Sanarwar da EAC ta fitar a ranar Talata bayan wani taro da aka gudanar a Nairobi ta ce shugabannin ƙasashen sun amince da tsawaita wa'adin aikin rundunar zuwa ranar 8 ga watan Disamba har sai an tabbatar da cewa tsaro ya inganta. Miliyoyin mabiya mazhabar Shi'a sun gudanar da jerin gwano a makabartar birnin Karbala da ke ƙasar Iraki a jiya Laraba domin girmama ranar 41 daga cikin tarukan addini mafi girma a duniya. Bayanai sun ce kimanin mabiya mazhabar Shi'a miliyan 22 ne suka halarci birnin na Karbala a bana. Babban makasudin taron na 40 dai shine alhinin tunawa da cikar kwanaki 40 na zaman makokin Imam Husaini, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ismail Al-Babawi da ke samun halartar taron na Karbala ya yi mana ƙarin bayani.
Wato shi dai wannan tattakin da kake gani abu ne da ke ɗaukar hankali sosai, la'akari da yadda miliyoyin jama'a ke tuɗaɗowa ƙasar Iraki duk shekara. Inda za ka ga ƙasar ta Iraki tana cika faƙil da maziyarta da suka taso daga sassan faɗin duniya. Sannan akan faro shi wannan tattakin ne daga sassan yankunan ƙasar Iraki irin su Basra, Baghdad da ma wajen Iraki irin su Iran. Za ka ga sannan kuma kowane rukuni na jama'a sukan tafi ne da jama'ar su, za su bi layi inda suke tafiya a ƙasa tun daga wasu garuruwa masu nisa na Iraki. Za ka ga sun iso ita wannan Karbala ɗin a ƙafa. Mafi yawanci jama'a za ga sun taso daga, suna fara tattakin ne daga wani yanki da ake cema Najaf al-Ashraf, yana da nisan kilomita 80 zuwa Karbala, za su tafi a ƙasa. Wannan dai a taƙaice shi ne ke ɗaukar fage kuma yake ɗaukar hankalin jama'a sosai da sosai a ita wannan ƙasa ta Iraki.
Tumadalla, tattaunawar Ahmad Abba da Ismail Al-Babawi kenan game da jerin gwanan da mabiya mazhabar shi ake na zuwa birnin Karbala da ke ƙasar Iraki. To nan kuma ƙungiyar tarayyar Turai ta fitar da wani rahoto da ke nuna cewa mai yiwuwa shekarar 2023 ta fuskanci tsananin zafi a tarihin rayuwar ɗan adam. Guguwar zafi, fari da gobarar daji ta aukawa Asiya, Afirka, Turai da arewacin Amurka a cikin watanni ukun da suka gabata, tare da yin tasiri sosai kan tattalin arziki, yanayin muhalli da lafiyar ɗan adam. Hukumar kula da sauyin yanayi ta tarayyar Turai ta ce a cikin wani rahoto da ta fitar a duniya a watan Yuli, Yuli da Agusta ya kai digiri 16.47 a ma'aunin Celsius. To a jere a jere na ga Zainab Ibrahim ta shigo da tilin takardu. Zainab, da alama kin dan kware kenan.
Haba, bari kawai.
Eh, to da me kika shigo mana?
To a gaida Shamsiyya.
Shamsiya Haruna, barka da safiyar yau.
Barka da Zainab.
Madalla. To, labarin da ya faɗo a safiyar yau daga kafafen yaɗa labarai kama daga sashen Faransanci na RFI da akasari jaridun ƙasar Gabon. Wato shine majalisar sojin ƙasar Gabon da ta hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba. Wato a sanarwar da Kanal Rich Mufundo ya karanta a kafar talabijin na gwamnati, yana mai cewa shugaban rikon ƙwaryar ƙasar Janar Oligui, wato kwanaki 2 kenan da rantsar da shi, ya ce tsohon shugaban ƙasar na da damar kai kawo, wato an sake shi kenan. Kazalika idan yana buƙatar fita daga ƙasar zuwa neman magani, ƙofa a buɗe take. To, rahotanni daga ƙasar ta Gabon na tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo ya samu ganawa da shugaban ƙasar Afirka ta Tsakiya da ƙungiyar ƙasashen tsakiyar Afirka, wato ta aiki zuwa ƙasar a matsayin mai shiga tsakani. Ya kuma samu ganawa da mai wakiltar sakatare Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Abdu Abari.
Haka.
To, jaridar Le Monde a ƙasar Faransa ta ruwaito labarin zaɓen ƙasar Mexico na shekarar 2024 mai zuwa, wanda ga dukkan alamu kamar yadda ake hasashe ana sa ran samun mata a karon farko da za su taka muhimmiyar rawa a fagen siyasar wannan ƙasa.
Haka.
Le Monde ta ce a jiya Laraba ne ɗaya daga cikin jam'iyyun siyasar ƙasar suka bayyana sunan 'yar takara Claudia Sheinbaum, wacce ta riƙe Haka, wacce ta riƙe wato makamin shugabar da'irar Mexico.
Claudia kenan. Haka.
To, a nan kuwa ƙasar Pakistan, jaridar Times Life da ake wallafawa a ƙasar ta ruwaito mayaƙan Taliban sun kaddamar da mabambantan hare-hare akan iyakar ƙasar Afghanistan, inda suka ƙwace ikon shingen bincike biyu a lardin Khyber Pakhtunkhwa. Jaridar ta ruwaito jami'an 'yan sandan da suka tabbatar da faruwar lamarin sun ce tun a safiyar jiya ne mayaƙan suka kai hari a yankin Janjaritko da Ustayu da kuma Usul. Haka ma a nasu ɓangaren kakakin ƙungiyar ta Taliban din Muhammad Khorasani da ya tabbatar da faruwar lamarin ya ce baya ga ƙwace ikon shingen binciken biyu, sun kuma ƙwace makamai da wasu abubuwa masu mahimmanci. To sai da a yayin haka ne sojoji shida suka rasa rayukansu.
To Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.
To amin. A gurguje sai ƙasar Kamaru da jaridar Mimi Info. To ta ruwaito manoma a yankin kudu maso yammacin Kamaru sun koka kan yadda giwaye suka farwa gonakinsu a Esobe Idano.
Sai ta Allah.
Na gaya miki nan inda ya yi sanadiyar tafka hasarar, wato hasara marar misaltuwa. Wani manomi da lamarin ya shafa ya shaida wa Mimi Info cewa giwayen da suka yi wannan aika-aika wato biyu ne, kuma wato amfanin gonan da suka lalata suna da ɗimbin yawa.
To Zainab Ibrahim, muna godiya sosai.
Kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa a Najeriya ta yi watsi da dukkanin korafe-korafen da jam'iyyun adawar ƙasar da suka hada da PDP da Labour da APP da APM da kuma AA suka gabatar don neman ta soke nasarar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu ta lashe zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. Alƙalan kotun sun ce matakin da suka ɗauka ya biyo bayan rashin gamsassun hujjoji daga masu ƙarar. Menene ra'ayinku kan wannan hukunci na kotun sauraron kararrakin zaɓen ta Najeriya? Waɗanne shawarwari kuke da su ga waɗanda hukuncin ya shafa? Sai mun ji daga gare ku.
To madalla, haka yake. Yanzu kuma lokaci yayi da zamu je ga shirinmu na gaba. Ɗalibai da dama a jamhuriyar Nijar, musamman maza, na barin karatu da sunan tafiya neman kuɗi ƙasashen ƙetare kamar Libya, Algeria ko kuma haƙo zinare a ƙasar Mali, kai har ma da ƙoƙarin tsallakawa Turai. Abin da ya sanya ƙungiyoyin ɗalibai a ƙasar ba zama aikin wayar da kan matasa muhimmancin da ilimi ke da shi. Abashe Illo na cikin waɗanda ke ganin dole a taka birki cikin gaggawa ga wannan matsala.
Mun tsaya mun diba kusan ƙalubale wanda matasa ke fuskanta a Nijar gaba ɗaya. Yau ɗalibai, musamman matasa, suna barin lakwal saboda kawai wani abu daban. In kuka duba za ku gani rayuwarmu ana nan yanzu ana sanya mu wani abu cewa kuɗi suke koyi, ka yi gida, ka yi wanga abun, ka yi wanga abun, su ne ke. An mance da cewa ilimi yanzu shine ke tasiri. Wancan lokacin bayani ilimi ke tasiri, amma yanzu matasan sa musu ake yi, ku ta waje ku je ku nemo kuɗi, karatu ba yin kuɗi. Abun yana da illa saboda yanzu idan kuka ɗauki misalin matasan da ke tahiya a cikin Sahara suna mutuwa, da matasan da ke zuwa a cikin tekun Baharun suna mutuwa, wanda suke ta har Italiya suna mutuwa, ƙalubale ne. Kuma masu dawowa suna dawowa da Matsalar ƙwaƙwalwa ko shaye-shaye ko haukace, saboda su idan kuka duba akwai wanda suke tawowa sun nemo kuɗin ma su zo cikin sahara, bandits tare su samu shigo.
A Nijar, kashi 25 na yara ne ke samun zuwa makarantun boko, kuma daga yara 100 da ake sanyawa a makarantun firamare, uku kaɗai ke kaiwa matakin jami'a. Kuma duk da wannan matsala da ke tayarwa malamai hankali, Idrisa Adamu Tankari, daraktan makarantar sakandare ne a garin Katsinawa, ya bayyana irin koma bayan da wannan matsala ke jawo musu.
Wanga irin tabi'a na yara suna barin lakwal, kai har da ma 'yan matan, duk wanda ya bar lakwal dai kun ga dai ya kawo hasara ga lakwal, ya kawo hasara ga ƙasa, ya kawo hasara kuma ga yankin su. Nan da wani lokaci ma ba mamaki a nemi ma ma'aikanta haka na yanki ba a samu. Kuma garuruwa kuma da wannan suka yi juna, kun san dai in gari yana da waɗansu waɗanda suka yi karatu na kirki, nan maza sun yi barin lakwal fiye da mata ma. Kan wanga yanki da muke ciki maza sun yi barin lakwal, kuma ba komi ba ne dalilin cewa mazan nan suna barin lakwal ne zuwa neman aiki, neman dig, suna zuwa diga ne, daga masu zuwa neman zinariya sai da masu zuwa neman aiki wajen Arlit nan da sauransu. Don duk wanga abu matsala ce gare mu, yana kawo ni cikas wajen ci gaban makaranta, tun da waɗannan yaran da ke zuwa akwai waɗanda in sun samu in sun dawo gida kaga suna jan hankalin sauran 'yan lakwal kuma su ma su koma. Bayan wannan kuma mu suna ɓata muna tsari na lakwal, tunda kun ga ai yaro da ya tashi tun lakwal ta ƙananan makarantu zuwa har sai eje, kun ga dai arziki ne da gwamnati ya sa cikin dan yaro ya zan wani abu. To gashi yaro kuma take yanke a ranar tsaka a ji yaro ya bar lakwal, kun ga kenan hasara ce ga ƙasa. Kuma ilimi shine lantarkin duniya, ilimi ya kamata a ce an sa shi gaba da a samu ci gaban. Shi ma nan wani cikas ne da ya kamata a ce yan gari da yan karkara ya kamata su gane da wannan, su bar yan su yi lakwal.
Iyaye dai na cikin waɗanda ke tura 'ya'yan nasu zuwa nema, kamar yadda Lawal Ibrahim ya tabbatar, kuma duk da gargaɗin da hukumomi na duniya game da asarar rayukan da ake samu akan hanyar su ta wannan cirani, amma hakan bai sanya sun saraya ba.
Kamar wa'ansu uwayensu ke goya musu baya da neman kuɗi, sai su jingina gona a ba yaro a ce ta libi ko ta yi jado da wannan kuɗi. Wani ma daga can sai a ji mai ciwo sai an kawo shi. Akwai wanda ni nan dan magajiya ta daga Libi ya haukace dalma haka, gona aka jingina aka bashi ya ta libi. Da akalla dai mun zaka yaran garin mu wanda ke cikin garin mu, yaron bai ɗana wanda na haihuwa zaka ina cikin Libi.
To me yasa kuka bar su suka tafi?
Ra'ayin yaran ne yanzu in kace yaro kai ta yi, in akwai wata uwashi da ta ce an hana wani buɗe kuɗi, ko kuma in shi da mace sai macen ta ce suna shiga cikin wani yanayi an hana mijinta shi ta shi budo kullum sai sun yi kaya kaya abincin da za su ga wannan duka bai dace ba.
Lawali na cikin ɗaliban da suka ajiye karatu tare da rungumar tafiya cirani, ga kuma abin da yake shaidawa wakilinmu Salisu Isa.
Shi dai lakwal kurciya ce, lokacin nan ta ebe mu muna ta yi kun ba mu san abun na da amfani ba sai da girma ya zo mana ga rishin lakwal kin ya sa kuma abun an zo ba a ji daɗi ba.
An samo kuɗi da aka ta yawon na tabaraɗa?
An samo bakin gwalgwado tun da Allah ya rufe asiri an dawo lafiya dai. Kuma ai masu yi an baro su, amma kuma yanzu ga mun dawo ana dai buga-buga dai haka dai rufin asirin Allah.
Abokai ne suka ja ku?
Kawai Libi ba wanda ya bani shawarar in ta Libi, kawai ta faɗo mini gare ni. Dan wani ne ya zo yana maganar Libi, na ce mishi inda ken samu da na tahi, ya ce mini ko ba matsala, ya da ma ta yi shekara 2 ni ma ran na uku na bi shi muka tafi.
Me shawara zuwa ga matasan da ke barin lakwal suna tahiya?
Gaskiya ƙalubale yanzu dai inda mutum kin samu ne na lakwal ya tsaya ya riƙe karatun shi da kyau. Har ga Allah yawon diga ba wai diga ba a samu ba, kuɗin ta ne ka samu kuɗi kuma ba albarka sai kaga kuɗi ba wuya ka kashe.
Ko da yake ana samun waɗanda suka sha kwana daga cikin irin waɗannan matasa, domin kuwa Bashir Tasi'u da ya kasance matashi da shi ma ya ajiye karatu. A yanzu haka yana da ma'aikatan da ke aiki ƙarƙashinsa har mutum 15.
Da abin da na samu ina yadda sanu sanu kayan sana'a sanu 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 abin da na tara sai in turo gida. Allah ya kaddara dai muka samu muka zo gida kuma na isku komi na lahala shikenan muka haka kaya kawai aka ci gaba da aiki. Tabarkalla muna da yaran yanzu ba su marasa yaran da sun kai 15 kuma da ikon Allah da yawa daga cikin sun samu ci gaba, har sun je ma sun kama wasu wurare sana nan sana ta ci gaba da aiki da ikon Allah. Akwai ɗalibai daga cikin su ba a rasa, ba mu rasa ɗalibi biyu zuwa uku. Cikin ga sana'a cikin ta na samu na mallaki gida na kaina, na sai hili na gini, na yi aure ciki, har ma akwai kadarori wanda ma dai ba dole ne lalle mutum sai ya san su. Akwai alhamdulillah kuma yanzu ana cikin.
To amma duk da haka sarakunan gargajiya na nuna damuwa kan wannan ɗabi'a da matasan suka runguma, kamar yadda sarkin Tasawa Mansur Kanim Igizo ke shaida mana.
Matsalar yara samari. Yara samari da ke da kwai tallahi game da yara ɗan mata babu shakanin game da yara samari.
Amma mun so a ce gaba ɗaya ana ba da dama da su da yaran samarin gaba ɗaya, in za a taimaka ma yara ɗan mata, a taimaka ma yaran samarin, saboda in ba haka nan ba, to waɗanda uwayensu ba su iya maida su lakwal ta biya, to wanda abin sai a hankali. Su uwayen yara ko an musu gilgaɗi, kaga dai ɗaya yawancin su nan talaka ne, ba su da damar ɗaukar ma yaro mushe, ba su da damar ɗaukar ma yarinya mushe, ba su da ilimin da za su bi sau da ƙafa karatun yaran nasu.
Masana harkokin ilimi irin su Ibrahim Habu na ganin dole fa sai an yi wa ɓangaren na ilimi a Nijar gyaran fuska sosai domin samun mafita kan matsalar ta tafiya cirani.
Wanda za a gano matsalolin da yara suke ciki na farko akan na farko shine ilimi. Na biyu, menene su yaran wa'annan suke wanda bai kamata ba, shi ma a yi maganin shi. Tunda yau yaro bai tashi a gida dan ya ga abokin shi ya je ya samo zinariya, ya samo jika 100 ya miliyan guda, miliyan guda kuma ya zo ɓata. A'a, a ɗauka kuma wani yaro in yana so ya tafi, wato ba za a ɗauki matakin hana shi ba. Dole ne wato sai wa'annan guda uku da na jera na gaya ma sun tsaya sun yi wani littafi na musamman domin wato alƙibla wanda za su sama suna wannan littafin alƙiblan matasanmu, yani ina matasanmu za su sa gaba domin wato hudda Nijar daga cikin halin kakanikai. Menene rabon matasa tun yaro yana ɗan shekara 6 zuwa shekara 8, menene ya kamata yi? Bayan shekara 18 zuwa kaza, me ya kamata yi? Kenan in aka zamna aka yi ɗan littafin ɗan ƙarami wanda za a bi su sau da ƙafa, a sa ido, kenan a sa kuɗin da ya dace domin wato a taya wannan wato littafi domin samun karɓuwa. Na ƙarshe ko shine rashin aiki da matasa. Kenan matasa, idan wato matasa sun ilimi, gwamnati ta yi ƙoƙari ta fudda guraben yi ga matasan nan, domin in mutum yana da aikin yin shi bai yiwa ne ya riƙa tunanin wani. Kuma in mutum matasan suna da aiki, wa'annan wanda ba su da aiki har kullum daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Kenan wa'annan matasan za su riƙa gane eh ga 'yan uwan.